Ita mace lokacin da take cikin gidan mijinta tana bukatan abu biyar. Tana bukatan abu biyar. In ka mata wannan abu biyar din, Allah yadda zaka ga zaman aurenka za a nemi faɗace faɗace da matsala yau da gobe duk za a nema a rasa. Kamar yadda Alkur'ani ya baya mana, yace suna da haƙƙi. To akwai abu biyar, ba iyakansu ba kenan, amma wannan su ne muhimmai. Na farko, alkiwama. Mace tana son ta samu namijin da zai tsaya a kan lamarinta, cinta, shanta, suturanta, rashin lafiyanta, kula da 'ya'yanta, kula da lafiyan 'ya'yanta, kula da cin 'ya'yanta, makarantar 'ya'yanta. Wannan kiwamar yakan sa mace ta samu nutsuwa, a samu alkiwama, namiji da zai tsaya a kanta. Mace tana son wannan. Abu na biyu, alwaqtul yasir. Mace tana son mijinta ya bata lokaci ko dan kaɗan. Kar ya zamana in ka fita tun 8 ɗin safe ba za ka ƙara dawa ba sai 12n dare. Kana dawa ka ci ɗumame sai ka kwanta. Fi sabilillah rasuli, ka ajiye ta a cikin gida, baka da ɗan lokacin da zaka bata ta ɗan shigo ku ɗan yi hira, ta ga dai cewa tana da abokin zama. Ba daidai bane ka rabu da matanka haka. Mace tana son a samu alkiwa, ta samu alwaqtul yasir, dan kaɗan daga cikin lokacinka. Wata rana in ka je aiki, kana aiki throughout a sati, to ka samu ko ranar Asabar ko ranar Lahadi ka ware mata daga safe zuwa azahar ko daga azahar zuwa dare, ta wuni da kai dai a cikin gida, ta samu lokacinka. Abu na uku, mace tana son uzunu khairi, tana son wato kunnen da zai dinga sauraron ta in ta zo da abu. Yawanci mata in sun zo suna son za su yi hira da kai, to kar ka zamanto, kun sai yanzu dukkan mu muna fama da shi maza, larura ya same mu na waya. Kana zaune a cikin gida, Facebook, TikTok, chatting, wacce tsiya tara, dan Allah ina duba wani abu, duk muna yi, halin mu ne. To ya kamata ba a ce kar ka taba ba, ka dan rage, ka dinga samu, ta dinga samun uzunu khairi. In ta zo za ta yi magana, dan ta ga tana da muhimmanci, ka tsaya ka kula ta, ka tsaya ka saurare ta, ka ba ta lokaci. Kuma an ce yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gane mata suna gane, suna in kana so ka san tana son hira da kai, in tana maka hira tana son jin daɗin hira da kai, to duk abin da ta faɗa, in ta faɗa ka maimaita ƙarshen kalman da ta faɗa. Tana faɗa ka maimaita ƙarshen kalman da ta faɗa. Ka ai jiyan nan wallahi azumin jiya, tana maka hira ta ce jiya azumin jiya an yi rana, da ƙyar na kai azumin nan. Kana zai ka ce da ƙyar kika kai azumi, zaka ji ta yi responding, sai ta ce eh wallahi da ƙyar na kai azumi. Zaka ji ta yi responding, da ƙyar na kai azumi, azumin an yi rana. Kika ce an yi rana a sosai mana, baka ji an yi rana? To zaka ga hira ya miki. Maimaita kalmomin da take faɗa na ƙarshe, wannan suna son wannan uzunu khairi. Sannan kuma mace tana son isharuha bi saldanati tamma fi ma yata'allaqu bi amalil bait. Ka ji yadda ita kawai a gida gidanka ne. Sai za ku ga a Hausa in an zo, ka taba ganin yanzu ana zuwa za a je gidanka, kana da yara, misali akwai yaran ka sunan shi Zaidu, ɗaya Amru, ka taba jin an ce ku zo mu je, yara sai su ce ku zo mu je gidan baban Zaidu? Sai da ku sun ce bari mu je gidan maman Zaidu. Ka gane? Saboda mace ita ake ba wa gida. To tana son ka dinga shu'urin tana, kana sa ta tana shu'urin gidan nata ne. In ka shigo da takalmi, ta gama shara, a cire min yanzu na gama shara, ba musu, a gida na gidanta ne, sai ka cire, ya haƙuri, ya haƙuri, sai ka cire, sai ka ajiye a gefe. Ka dinga sa ta tana shu'urin gidanta ne. An gane? Na wannan na huɗu kenan. Na biyar, at-tajammulu fil mazahiri wal aqwal. Mata suna son kullun ka dinga musu ado, kana yaba musu, yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ka dinga musu ado, adon nan a zahirin suturar jikinka da kuma zahirin maganarka. Kar kullun zaka fita sai ka caba ado, amma daga ka dawo akwai ta tsinanniyar jallabiya kullun ita kake sawa. Wannan kuskure ne. Kullun da jallabiya ɗaya ƙwaya ɗaya a cikin gida, wataƙila ma jallabiyan sai za ka yi sallah ne, amma ba haka ba kana zaune da gajeren wando da tumbi shagadan shagadan kana yawo. La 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 la. Ka dinga koda a cikin gida ne, koda jallabiyan ne, a ɗan goge ta, a wanke ta, ka ɗan yi wanka, ka gyara fiskan ka, in ta kalle ka ta ɗan ji daɗi. To wannan zai sa tilqa'iyyar ita ma ta dinga yi maka, ba za ta dinga maka yawo kullun da zani a ƙirji ba tana warin hayaki, saboda ta ga kai ma kayi fes, ita ma za ta yi fes. Sannan a tajammulu fil aqwali, kyautata musu a wajen magana. Kar ka dinga kana magana ke kaza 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 kullun cikin kyaranta da kyamanta. A dan lokaci a dan musu wasa, ana dan zaune dan cakulkuli, a yi dariya, zaka irin wannan. An gane? To wannan haka musulunci yake, ka'idar musulunci, kuma haka manzo Allah yake, wallahi haka manzo Allah yake. Ai jiya mun karanta hadisai, haka annabi yake. To ka kwatanta ka gani, zaka gan Allah yadda auren ka ya samu lafiya. Allah ya sa mu.